Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da sahihan hanyoyi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a daidai wannan lokaci zan yi magana ne akan wato insha Allahu zan yi bayani ne akan maganin ciwon ciki. Haƙiƙa ciwon ciki wata cuta ce wacce take faruwa a bisa dalilai da yawa, kuma cuta ce wacce kusan ba ta da tsayayyen lokaci da za ta iya tashi wa mutum, kuma ba za ta shawara da shi ba idan za ta tashi. Sannan kuma wato cuta ce wacce za ta iya kai mutum lahira a cikin 'yan daƙiƙu kaɗan. Za a kwanta da mutum lafiya lau, da safe sai a wayi gari ya rasu. A tambaya menene dalili? Ciwon ciki. To Allah Subhanahu wa ta'ala ya azurta mutanen duniya da magunguna da yawa. Wasu sun san maganin amma ba su san yadda za su yi su sarrafa shi ba, wasu kuma ba su san shi ba. To don haka insha Allahu zan yi bayani akan wasu muhimman abubuwa guda biyu zuwa uku waɗanda za a iya amfani da su domin kawar da matsalar ciwon ciki. Wasu abubuwan mutum zai tanade su ne ya ajiye su a gida ba don komai ba, sabida gujewa abin da zai iya zuwa ya dawo na matsalar ciwon ciki. Da farko dai ciwon ciki ko na babba ko na yaro, abin da ake yin amfani da shi wajen kawar da shi ba komai ba ne ba illa itacen sanya. Sanya dai da aka sani. Idan ciwon ciki ya gagara, ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, an yi an yi ya ƙi warkewa, to in Allah ya so ya yarda in dai aka samu sanya ana tafasawa tare da zuma ana sha sau biyu a rana, insha Allahu za a rabu da ciwon ciki da yardar Allah. Sannan ciwon ciki irin na yara, irin sabuwar haihuwa, kaga an haifi yaro yana ta fama da ciwon ciki ko cikinsa ya kumbura, ya ta ciwo, ya ta kuka, a rasa me yake damunsa. Abin da ake amfani da shi a nan shine sabara tare da ganyen runhu wanda ake kira da suna koren magani. Aka samu ganyen runhu tare da ganyen sabara sai a daka su a yi garin su, mahaifiyar jaririn ta riƙa sha a koko ko a kunu ko a nono. To in Allah ya so ya yarda duk sanda jaririn nan yake shan mama daga gare ta, zai riƙa zuƙar wannan maganin, zai tace kuma mata nononta ta yanda duk wasu abubuwa na datti da shauransu ko wasu lalurori da suke cikin nono, in Allah ya yarda za a samu rabuwa da su, jariri kuma ya samu cikakken lafiya da yardar Allah. Sannan wannan ciwon ciki na jarirai za a rabu da shi in Allah ya so. Sannan ciwon ciki wanda yake kama mutum lokaci ɗaya, wanda ana zaune da mutum lafiyarsa ƙalau, lokaci ɗaya kawai sai a ga ya dafe ciki yana ta murƙususu, cikinsa yana ciwo. Abin da ake yin amfani da shi domin kawar da wannan matsala ta ciwon ciki take ba komai ba ne ba face habbatus sauda da zuma. Ana tafasa ta a sa zuma a ciki sai a ba wa mutum ya kurɓa a lokacin da zafi-zafi. In Allah ya so ya yarda za a samu sauƙi in dai ba na ajali ba ne da yardar Allah. Wa'innan kaɗan kenan daga cikin magunguna Domin kawar da matsalolin ciwon ciki. Allah ka ƙara mana lafiya da zama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.